Which na san yau da a ce zan ce na buɗe nawa aikin fassaran ina yi, na tabbata da yawa masoyana za su karkata ne su dawo, saboda bayan kwana 2 da aka daina jin muryata a fassaran, abin ya dinga bani mamaki yadda zaka ga mutane suna ta ƙorafi, mu an a da mana da Mufi, muna jin muryan wasu, mu Mufi muryar ta, ka gane irin wannan abin. So yau da a ce zan maybe buɗe nawa na kaina, na san duk masoyan nawa za su tattaro ne su dawo guna suna jin nawa aikin da sauransu, but ba za mu yi butulci ba. So kaga batun cewa fassara baya min kaza ko bai ban kaza can ɗin dama gashi nan ne dai kawai, but alhamdulillah yanzu I'm very okay da abin da nake haka ban da fassara. Kawai dai haka zan ce maka.
Hajiya Mufi, barka da rana.
Barka.
Ya social media za a ce ko ya Facebook?
To alhamdulillah, kawai dai abin da zan iya cewa kenan.
Dan ni dai gaskiya kin ga da na ganki na yi tsammanin cewa kin zo ne yau ki miƙa wuya.
Me na yi?
Ayi mana.
A'a, ai ina nan Mufin dai da aka sani. Do Mufi a social media daban, Mufi a zahiri daban. So.
An ce kin zara takobi akan followers ɗinki na Facebook. A comment section kina zuwa ana fafatawa da ke.
Eh to su suke tsokano ni ai. Duk wanda ya san Mufi da ba haka take ba. Yanzun ka san aka ce abu ne yake kawo abu ne, ko ba haka ba? So su ne suke ingiza ni nake yin wasu abubuwa. Amma na ji shawara daga shawarwari daga manya irin ku, zan daina.
Yanzu an koma wasa kenan, an daina mai da kora irin ta abun.
Eh gaskiya. Ka gane abin da nake so mutane su gane shine ita rayuwar nan da ake gani, duk da an ce wake ɗaya shine yake ɓata, mene ne ku Hausawa? Me kuke cewa?
Wake ɗaya ɓata gari?
Yauwa. Wake ɗaya ɓata gari. Ni ma fa Bahaushiya ce. An ce wake ɗaya ke ɓata gari ko? To suna ganin na?
Gari. Kin ga kin ce ke ma Bahaushiya ce.
Eh, ni ma Bahaushiya ce.
To ai Hausawan ta suka yi wake ɗaya ke ɓata gari.
Gari. Oh, to kai ne ka turmiyar da ni ko? Ko me na ce?
Amma kin san garin wai?
Gari na san akwai ga ka san gidanmu me muke ci? Tuwon dawa. Garin dawa. So dole in san gari, tun da muka taso abin da muke ci kenan, tuwon dawa. So kaga na san gari. Akwai garin kwaki, akwai garin masara, akwai garin ga su nan dai garurruka kala kala. So abin da mutane ba sa ganewa shine kowace mace tana da irin lamuranta, ka gane? So don sun ganni a social media za su ga kamar ko ban da kamun kai ne ko ban da wani abu ko aure ne kawai ya kamance ni, za su zo suna zagi na, komai ne a zo a zage ni a social media. Ba haka ba ne ba. So a dinga yin mana uzurin nan. So but I will try and control my temper in daina zage-zagen nan ni ma gaskiya.
Wato dai a taƙaice su mutane ba san menene yafi dacewa da ke ba.
Yauwa, su wai su a lalle so suke dai abin da suke so. Kuma kaga ai ba a haka.
Amma kwanaki an yi ta raɗe-raɗin cewa kuma kamar kin ɗauko shirin aure.
Haka ne.
Me ya faru amma?
Ba komai.
A'a, an ce akwai abubuwa da suka biyo baya. Kya ce ba komai?
To ka san komai sai Allah ya yi, ko ba haka ba? So Allah ne bai yi ba.
Ce aka yi sa kika yi ba kya so.
Ni na ce ba na so. Ba na ce ba na so ba gaskiya. Allah ne bai ba, saboda akwai abin da mutane still ba sa ganewa when it comes to lamarin aure. Aure da kake gani, da aure da haihuwa da mutuwa, duk a hannun Allah suke. So daga lokacin da na samu abu irin na zama very comfortable a kai, daga lokacin nake ƙara dagewa da addu'a. Still, ya Allah, idan mijin nan ba alkhairi a tattare da shi, ka kawo sanadin rabuwana da shi a kullum. So daga lokacin da na duƙufa ina irin wa'annan addu'o'in, na hana kaina bacci, wallahi within lokutan nan sai kaga Allah ya raba ni da mutumin nan. Duk irin san da nake masa.
Wato abin da yake nufi, duk saurayin da kike so, in kika yi istikara, kika bar wa Allah zaɓi, kika yi addu'a, sai kiga ya wuce a ranki.
Haka ne.
Amma haka me yake nufi?
Babu alkhairi a tattare da auren nan.
Ni kuma mutum ce wadda gaskiya tun da nake, tun da na taso ban taɓa ganin mamana ta yi yaji ba a gidanta ko ta fita, duk da dai akan samu matsaloli, ka san tsakanin mata da miji. So a haka ake haƙuri, za ta ce ni zaman 'ya'yana nake yi ba zaman ka nake yi ba. So ban taɓa gani ta yi yaji ba irin wannan abin. So irin auren nan nake so na yi, in zauna har mutuwa da mijina da 'ya'yana. So shi sa ba kowa ba ne ban ya zo kawai, "Okay, I just want to get married and leave the house." So ba irin wannan abun ba, ina so in yi aure in zauna har abada da mijina. So shine kawai. Aure lokaci ne, kuma insha Allah nan ba da jimawa ba za ku gani.
To kafin mu karkare wannan magana mu tsallaka ta gaba. Ci aka yi kin ɗana tarko kin so ki sace zuciyar Buzu ɗan Fillo.
Mu tsallake maganar nan, dan Allah mu tsallake maganar nan.
Kenan da kika ce nan ba da jimawa ba wataƙila. Ba da jimawa ba da shi kenan.
A'a.
To.
Ba da Buzu ba.
A 'yan kwanakin nan an ga Mufida dai ta yi wani bidiyo akan wani matashi da yake ta bidiyon sa suke ta trending a social media. Shi ne wasu suke cewa wai me yana ki a ciki, me ruwanki?
Eh to ai kuwa ko da za su ce me ruwana a ciki da ruwana, tunda na zaɓi na yi harkar social media, kaga kenan ina da right na fito na yi magana akan abin da na ga ana yi wanda bai dace ba, irrespective. Abu na farko shine Umar Bush ake kiran shi, wanda za ka ga ya fito social media yana zage-zage, irin zagi haka, wasu manya-manyan zagin ma in yayi wallahi bana iya tsaya in kalla, sai nake jin kunya. So ni kenan da nake kallon abin ba wai a zahiri ba nake tare da Umar Bush yake zage-zagen nan. Abu ne wanda na ga bai dace ba a ce a garin Kano, garin musulunci, garin mutunci, ka fahimta? Mutane irin waɗannan su zo suna irin abin nan. Kuma abin da zai ƙara ɗaure ma kai shine sai da na yi bincike na ji an ce yana da lalurar matsalar ƙwaƙwalwa. So abin da ya ƙara bani confidence kenan na fito na yi magana a kai, cewa ba ma wani abu na ce ba, cewa na yi don Allah abin da ake wa wannan mutumin nan ba a kyautawa. Kai kuma wanda kake masa, idan ɗan uwanka ake wa haka za ka ji daɗi? Wannan mutumin an ce yana da lalurar matsalar ƙwaƙwalwa. So bai kamata ba kuna ingiza sa yana irin waɗannan zage-zagen nan, manya-manyan zage-zagen nan. Shi kenan fa abin da na fito na faɗa, na ce hukuma ya kamata ta shigo ciki a dakatar da shi abin nan, kamar yadda aka dakatar da wannan wanda ya fito yana zai siya Najeriya, zai sai Kaduna, wannan mai gangaliyan waye waye ɗin nan. So na ce ya kamata a fito a dakatar da shi. A dakatar da shi in the sense that ba wai na ce a hana shi ba, in wannan ne hanyar cin abincinsa is all good. Ka gane? Amma a dakatar da shi wa'annan zage-zagen da yake yi. A shi kenan fa mutane suka fito, ai ni yar hassada ce, dan na ga Umar Bush ya samu ɗaukaka shi kenan nake masa hassada, kaza kaza da sauransu. Aka dinga zagi na fa, ni yar kaza kaza ce, waye waye. Shi ma sai gashi an zo an sa shi yana bidiyo yana zagi na. Ai in aka ganni a ci kaza kaza na. Abin ya taɓa ni sosai. So ni ba wai na fito na yi magana saboda ina masa hassada ba ne, a'a, na yi magana ne a matsayinsa na ɗan adam kuma wanda yake da problem da ƙwaƙwalwarsa, yana da psychiatric problem, haka na ji an ce. So shine kawai.
To yanzu tun da kin ga sun ce kin shiga shara ba shanu. Ba dangin iya ba na baba suka ce me naki a ciki, kuma gashi kin je kin yi kuma kin ga ga abin da ya biyo baya, sun nuna miki iyakarki. Yanzu kin tattara kayanki kin fita a sha'aninsa ne ko kuwa?
Eh to ba zan ce na fita daga sha'aninsa ba, kamar yadda na ce Umar ɗan adam ne, yana da right, ko ba haka ba? Batun na fita daga lamarinsa, ban fita ba. Akwai shirin da nake yi a kansa. Ka fahimta ko? Which akwai mutane da yawa su ma da suka shigo suna so su mu haɗu mu yi abu akan Umar. Of course idan na ga wanda yake masa bidiyon nan ya ci gaba, dole za a tafi next level. Ka fahimta ko? Saboda ni ba zan lamunta a zo a dinga wa dattijo irinsa irin wa'annan abubuwan nan ba, ana zubar masa da kimansa. Is it because dan an ga ba shi da lafiya, ko ina ƴan uwansa da ba za su fito su yi, ba shi da ƴan uwa ne da suka tsaya suna kallon irin wannan abun nan? So ba wai an shiga sharo shiga me kace?
Shara ba shanu.
Kuka san wannan kalmar.
Ke Bahaushiyar brigade ba ki sani ba ko?
Bahaushiyar Rimin Kewa ma.
Mufi, a wancan hirar da muka yi da ke, kamar kin ce mana fassarar nan ba dainawa kika yi ba, waye waye, hayya hayya, aikin bautar ƙasa da yake yi a Jigawa ce ta sa waye waye, kuma dai a lokacin nan masoyanki da yawa suna cewa ai an miki hayaƙi. Ai an ma samo sabuwa ne a algaita ɗin nan. Yanzu ba Mufi ba labarin ta, duk an yi an yi abubuwa.
A kori Mufi?
Kuma yanzu dai ina jin an kammala bautar ƙasar nan.
An gama.
To ina fassarar ta yi?
Kusan wata 3 ma ke. To gaskiya idan fassara, ba wai na daina fassara ba. Ka fahimta ko? Ban daina fassara ba. Sannan kuma mutane suna cewa ai na samu matsala ne da Buzo, ya kore ni kaza da kaza, wasu ma sun ce sata ta yi masa, maganganun mutane dai. Gaskiya fassara, alhamdulillah, ba zan ce fassara ba ta mun komai ba, saboda fassara aka sani. Waƙa na fara, amma kuma fassara da na zo na shige ta daga baya sai ya zamanto mutane sun fi sani na da fassara, kuma an fi sona da fassara ba ma waƙar ba. So gaskiya aikin fassara yana hana ni yin wasu abubuwa nawa. Kowa kuma yana son ci gaba a rayuwarsa, ko ba haka ba? Ba zai yiwu ba kana abu ɗaya irin kawai ba ka samun yadda kake so. Magana nake ma a dunƙule, ba sai na fito ina.
In kika ce ba ka samun yadda kake so, kuɗi kenan ko me?
So ni gaskiya in ka ce kuɗi ba wannan ba ne, saboda ni alhamdulillah kuma ina alfahari da Buzo ta wannan ɓangaren. Yakan ce duk wani abu da za ka yi, ka yi shi saboda gaba, ba wai saboda kuɗin da za ka samu ba. Ka fahimta ko? So aikin fassara na yi ba wai don kuɗin ba, kawai dai ni akwai wasu abubuwa nawa da yake hana ni yi.
Ma'ana ba kya samun cikakken lokaci.
Bana yawwa nawa na kaina in yi wasu abubuwa na. Amma kaga da na dakatar da aikin fassara nan sai ya zamanto irin na ƙara gano wasu abubuwa da yawa a tattare da rayuwata. Ka fahimta ko? So of course kuma in an kira ni aikin fassara wani garuruwan, kamar kwanaki na je Lagos na yi wani aikin contract na fassaran and I was paid huge a lot of money. Ka gane? So gaskiya ban daina yin fassara ba, abu na farko kenan, kuma ba abin da ya shiga tsakanina da Buzo. Kuna ji ko? Yauwa. Kawai dai ka san idan girma ya fara kama mutum ko kowa dai yana buƙatar canji a rayuwarsa. Ka fahimta ai?
Wato dai gwari-gwari kina nufin ba abin da ya haɗa ki da Buzu, kuna nan kuna rayuwarku daram daƙau ko?
Yana rayuwarsa, ni ma ina nawa.
Kawai ke ce kika ɗan ja baya, amma Buzu yana mugun son ku ci gaba da rayuwa.
Yauwa. So next tambaya.
Eh, shine ke ce dai kika ja baya, ba shi ba ne ya ja baya.
Da Allah ka mun wata tambaya kuma.
Wai akan abin da ya shafi waƙa da kika ɗan magana a nan. An ce G-Fresh ne mai gidanki a fagen waƙa.
Wa ya gaya ma? Ka ga ka haɗa ni da G-Fresh.
A gashi.
G-Fresh ai haba, ni ce mai gidansa.
A'a, ta yaya kuma?
Gaskiya ni ce mai gidansa, saboda ko waƙar nan tamu da muka yi da shi na Mayan Mata, ai saboda muryata aka so waƙar, ko ba haka ba?
A'a.
So ka ga a nan ni ce mamansa a waƙa.
Ana magana Kano State Material, Mufi ta ce.
Ka ga kar ka haɗa ni da G-Fresh. Gaskiya in dai a waƙa ce ni ce mamansa.
Eh, me dalili? Kawai saboda ya ba shi ya taimaka ya featuring ɗinki a wani waƙan ba?
A'a, na taimakawa waƙar dai. Saboda waƙar da ita yake alfahari. Muryata ce a ciki, kuma dai gaskiya ni na fito da waƙar.
Eh, amma ai ba kyauta kika yi ba.
Ka tambaye sa ko ya biya ni mana ka ji. Ka kira G-Fresh ka tambaye sa ka ce waƙar nan da kuka yi da Mufi na waƙar Mayan Mata, ka biya ta kuwa? Ka ji me zai ce.
Idan ma bai biya ba, ai ladan gabe ne wanda ya ba me ake cewa ba a hana maba da rago fata.
Mu je next tambaya. Ka san in ya tashi daga ni har kai zai haɗa ya zage ko? In dai G-Fresh ne. But I'm ready for you, baby.
To ai Mufi dukan da za a yi wa jaki ai taban jiya ne. Wai wasu masoyan naki na cewa yanzu kin ce kin jingine fassara sai in za a ba da wasu kuɗi masu yawa ko abun nan. To yanzu me yake yi?
Gaskiya ina abubuwa da dama wanda sai na zauna na gani na ce a'a, Kenan ko ba aikin fassara, wa'annan abubuwan ma da nake yi zai iya riƙe ni. Ka fahimta? Ni bana bacci. In ka ga na yi bacci, to gaskiya sai irin bayan sallan asuban, an idar da sallan asuba haka, yawanci shine nake bacci to har 12, saboda na farko daga inda 12n dare yake har ƙasa duniyar ta yi shiru, sannan nake ayyukana, ƙanana ƙananan ayyukana, tallace-tallace, haɗa ɗora murya abu kaza kaza da sauransu. So kaga batun cewa fassara baya min kaza ko bai ban kaza, can ɗin dama gashi nan ne dai kawai. But alhamdulillah yanzu I'm very okay da abin da nake haka ban da fassara. Kawai dai haka zan ce maka.
Ai wataƙila saboda kin ga wataƙila a cikin masoyanki, idan yanzu misali ki misali ya je an ce Mufi ga inda ta koma, kika sani ko su ma masoyanki sa karkata nan.
Ai to ina so ka sani cewa ita aikin fassara nan da kake gani, which na san yau da a ce zan ce na buɗe nawa aikin fassaran ina yi, na tabbata da yawa masoyana za su karkata ne su dawo, saboda bayan kwana 2 da aka daina jin muryata a fassaran, abin ya dinga bani mamaki yadda zaka ga mutane suna ta ƙorafi, mu an a da mana da Mufi, muna jin muryan wasu, mu Mufi muryar ta, ka gane irin wannan abin. So yau da a ce zan maybe buɗe nawa na kaina, na san duk masoyan nawa za su tattaro ne su dawo guna suna jin nawa aikin da sauransu, but ba za mu yi butulci ba.
To, a ƙarshe me za ki faɗa wa masoyan Mufi?
Abin da zan gaya wa masoya kawai?
Kina da maƙiya dama?
To masoya, ina son ku. Mufin da kuke gani ina gbas da ku a social media, ku zage ni in bi ku ina ramawa, wallahi Allah ba ni bace, ni kaina wallahi wallahi ni kaina duk wasu abubuwa da kuka ga ina yi sai na yi, sai in koma gefe in ta muku dariya. Sannan wani sa'in ma wata ran idan na ga an yi shiru sai in ce wa'annan mutanen nan me ya kamata in je in ɗora musu ne in ba su su ta gwara da junansu. Kawai sai in je in ɗauko abu fif in sa muku ku je ku ta gwabzawa masu tsine min, masu zagi na. Amma duk tsinuwan na wallahi bai damuna, saboda kullum mamana tana yi min addu'a, kullum mamana tana yi min addu'a, kullum mamana tana min addu'a. To shi yasa za ku ga abin bai wani damuna. But ku sa ma ranku cewa ni Mufi ina ƙaunar ku, ina kuma alfahari da ku. Ku yi haƙuri da ni dan Allah.